La ilaha, la ilaha.
Haƙiƙa da shari'a. Haƙiƙa da shari'a. Shari'a shine abin da muka gani da idonmu, muka ji da kunnenmu. Haƙiƙa shine abin da zuciyarmu ta ƙudiri. An gane wannan bambancin? Shari'a shine abin da muka gani muka ji. Haƙiƙa kuma shine abin da zuciyarmu ta ƙudiri. Idan aka je da ɓarawo ko mai kisan kai gaban alƙali, ga yanan ya kashe wane, kai ne ka kashe shi? Ya ce ba ni ba ne na kashe shi. Wa ya kashe shi? Ya ce Allah. Alƙali zai ce ƙarya kake? Eh? To zai ce je ka? Sai alƙali ya imani da haka a zuci, ikan Allah ne ya kashe shi, amma ni kai na gani, ko kuma kai shaidu suka gani, saboda haka za mu yi ma hukunci na shari'a. Amma da alƙali zai ce ƙarya yake kuma ya ƙudure a haka, ai alƙalin ya kwana a ruwa ko? Allah da kansa ya ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha. Ni ne nake kashe duk wanda ya mutu, in ji Allah. Duk wanda ya mutu ni ne nake kashe shi. To an kai dan kisan kai gaba alƙali ya ce Allah ne, ai yana da hujja alƙur'ani ko? To wannan aƙida ce a zuciyar alƙali da zuciyar duk musulmi, shine kuma haƙiƙa abin da ya faru. Amma shari'a shine abin da ido ya gani, baki ya faɗa, kunne ya ji, shine shari'a. Ina fata an fahimci wannan. Babban misali shine a kisan kai. Allah shi yake kisa, amma shi da kansa ya ce wa man yaqtul mu'mina, a shari'a kenan, duk wanda ya kashe mumini, a kuma ya ce ni nake kashewa. To can yana magana ne da harshen shari'a, nan yana magana ne da harshen hakikar abin da ya faru. Ina fata an fahimci wannan. To saboda haka idan ka ji mutum ya dangana musulmi ya dangana wani aiki ya zuwa wani Allah, to shari'a ce. Amma hakikatan aikin na Allah ne. Ba wani aiki da ake yi, wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Allah ya ce duk abin da kuka yi ni nai. To hakika kenan. Amma shari'a kuma shine abin da ido ya gani. Wa ya taimake ka har ka biya kuɗin nan? Ce alhaji wane ne. Ai ana faɗa ku kuɗin bashin nan, wa ya taimake ka ka biya? Alhaji wane ne. To shari'a kenan. Amma hakika Allah ne ya taimake ni. Kuma sanda ya ce alhaji wane ne, a sannan akwai Allah a zuciyar shi. Amma saboda shari'a sai ce alhaji wane ne ya taimake ni. Wa ya tsaya ma aka baka wannan abun? Wane ne ya tsaya mu? Shari'a kenan. Amma hakikar wanda ya tsaya mai Allah ne. Saboda me? Yanzu da yawa akan samu mutum ya ɗau dukiya ya ba wani, ko ya ɗau kuɗi ya ba wani, sai ya tafi ya tsaki shi, ni wallahi ina ma ban bashi ba, ni ban san ma san da na bashi ba. To ya za ka yi? Saka aka yi tilas kai bashi. Ko kuma mutum ya zo ya marerece sai ya ce wallahi ina ma dai na bashi wani abu, wallahi sai da ya tafi ina ma dai na dan bashi wani abu. To ba a ce ka bashi ba. In an ce ka bashi dole ka bashi. To Allah khaliqu kulli shay yace ni nake komai. Saboda haka duk lokacin da ka ji musulmi yaren iri ɗaya ne, idan ba ma guje an ce wa ya kawo ka, ya ce jakina, har zuciya shi haka yake nufi. Amma in musulmi aka ce wa ya kawo ka, ya ce jakina, ba irin yadda mama guje yake nufi ba shi. Saboda haka ba za ka ɗauki yaren musulmi ba ka ce za ka fassara shi da fassarar na mama guje. Shi mama guje sanda ya ce jakina ya kawo ni, har a zuciyar shi jakinsa ne ya kawo shi. Amma musulmi sanda ya ce jakina ne ya kawo ni, to da za ka ce ma bayani sai kaga ya sako Allah a ciki. Saboda haka babu dalilin da zai sa ka kafarta mutum musulmi don zahirin abin da ka ji ya faɗa ko ya aikata. Saboda musulmi a cikin duk harkokinsa Allah yake gani. In ya ga dama ya faɗa Allah, ran da ka tambaye ne wa ya taimake ka, ya ce wane ne ya taimake ni. In an jima an sa hira sai ka ce Allah ya taimake ni, ya kuma tura wancan din kuma yanzu ya dawo kan hakika. Saboda haka hakika shine abin da ka ɓoye a zuciyarka, hudda ce tsakaninka da Allah. Amma shari'a hudda ce tsakaninka da halitta. Hakika Tsakaninka da Ubangijinka, amma shari'a tsakaninka da 'yan uwanka. Saboda haka neman taimako, ka nemi taimako da wane, ba wai ma sai an je sama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, a'a, abokinka ma kowaye naka, neman taimakonsa ba kafirci ba ne. Kuma wani abin mamakin masu fa cewa ba a neman taimako sai dai a taimaka taimaka, yanzu kuma sai ka gansu ƙofa honorable wani kuma suna neman taimako. To shi wannan taimakon ya sunan shi? Hatta mutum zai nemi wani abu ya kira sunan wani waliyi, kuma waliyin ma baya duniya. Da yawa sai ka ji wani ya ce ai shirka ne, ya Shehu Ibrahim, ya Shehu Tijjani, ya Sidi Abdulkadir, shirka ne, ka nemi taimako da wani Allah. Zan tashi na ce ya Shehu Ibrahim, to kai tun da Shehu Ibrahim bai zo kai kama ni, dala wani riƙe min hannu na in tashi. Ana iya faɗin haka? Ko dala miƙo min sandan nan in dogara. To sandan za ta iya ita? Kai da kake nan za ka iya? Ba mai iyawa. Da na nesa da na kusa da rayayye da matacci ba mai iya komai. Allah shi yake yi. Saboda haka idan ka dafa bango sanda zaka tashi, idan ka riƙe na kusa da kai sanda zaka tashi, idan ka dogara sanda sanda zaka tashi, idan ka kira sunan wanda yana nan ko baya nan sanda zaka tashi, duk ɗaya ne. Ba mai iya yin wani abu in ba Allah ba. Daga lokacin da ka yadda sandarka ce take dogara take tada kai, ka ɓata. Amma yana dogara ta ko? Yanzu wannan da take kai mana murya mu zuwa wani waje, ba neman taimako muka da ita ba? Mutum ya daga muryarsa mana. Wa'annan wasa'il da muke amfani da su don aji mu a wani waje, ba taimakon su muka nema ba? To su me yasa an nemi taimako da su ba ya zama shirka sai da Shehu Ibrahim kawai? Ai da wancan da wannan da wancan da wannan da wancan da wannan duk ba su isa komai ba. Ba mai iya yi in ba Allah ba. Duk wanda a cikin su karaya cewa zai iya wani abu, ka sauka daga layi. Majazan ne, shari'a ce kawai. Ka dafa bango, ka kama na kusa da kai, ka sha panadol, ka sha kaza. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce dukkan ku matsiraita ne, ni ne mai tufatarwa, ku nemi in tufatar da ku. Amma kana sana'a ka tafi kwari ka so yaji ko? Allah ya ce fastaksuni, ku nemi tufatarwa ta, aksukum, in tufatar da ku. Allah ya gaza? To ya ka tafi kwari? Shari'a ce. Ko da ka je kwari ka san Allah ne mai sutura. Allah shi yake ce da mu da yunwa, amma mu tafi gona mu nomo, mu tafi kasuwa mu sawo, mu dafa, duk shari'a ce wannan. Amma hakikar abin Allah ne yake tasarifin sa a komai. Saboda haka in ka ji wani yana cewa kar ka nemi taimakon wani, to shi ta duba shi ya yake rayuwarsa, baya neman taimakon komai. Dole ka nemi taimakon Allah, ballantana Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma duk abin da Allah zai ba da ta wajen shi yake biyowa. In ya ce a baka, a baka, in ya ce a hana ka, a hana ka. To wannan kenan a taƙaice na cewa musulmi yana tafiya ne akan shari'a, amma zuciyarsa tana rataye da Allah. Babu abin da mutum musulmi zai yi ka ce masa wai ya zama mushriki, da ina me ya shirkanta shi? Yana tare da Allahnsa, babu abin da zai yi wannan.